To yanzu a ce wani ɗan jagaliya, ‘yan bidi'a, dillalan sharri, jakadun ƙazafi sun yi fomfin ɗinsa, sun turo shi yana wasa adda da muguwar huƙa akan cewa duk wanda ya karanta wani maganan Annabi cikin maganganunsa da ya tabbata, saboda ya saba wa ra'ayin wata ƙungiya ko wata tafiya, to zai kashe shi. To saƙon da za mu isar maka shine shege ka fasa. Don duk duniya babu wanda ya isa ya hana mu karanta saƙon annabinmu. Ya rage naka ne idan kana da jahilci, ka tsaya ka yi karatu domin ka fahimta. Amma idan tsaurin kai da ta'addanci kake ji da shi, to wannan kuma bayi da makaranta, kuma ba wanda ake koya masa. Babu school da dace da ka zauna a koya maka tsagwaron ta'addanci, ba university na wasa wuka, ba university na ashariya, ba secondary na jagaliyanci, babu primary na koyar da sara suka. Ballantana mutum ya ce wannan abu ne wanda ya kamata ya ɗauka kuma ya zamto abun koyi a wajensa wanda ya kamata yi. Saboda haka karatunmu kusan wato ainihin ina ga kaɗan za mu taɓa, da kaɗan za mu taɓa, in ma daman taɓa shi ya samu kenan. Za mu jire ne kai tsaye domin fahimtarwa da yin bayani, saboda matsala ce ta ilimi, ba matsala ne na wasa huka ba, ba matsala ce ta taro 'yan daba ba a turo maka su jahilai. A'a, matsala ce ta karatu. Tunda matsala ce ta karatu, a bar masu ilimi su yi magana na karatu. Duk lokacin da aka ce 'yan bida'a idan sun kasa a karatu da buɗe littafi, za su dinga turo 'yan daba su zo su yi ta hadidin malami. Kai, ku yi mana shiru, kai, ku yi mana shiru. Su zo su yi ta hadidin malami, ko su zo su yi masa gargaɗi, ko su mar barazana. Wannan ne suke ganin mafita a wajensu. To wannan fa duk wanda aka ce za a masa, kamar yadda zan karanta ku ji, dan ɗan ɗariƙa yana da inda ya kamata ahlus sunna su masu wasa hukansu a kansa. Ɗan shi'a yana da inda ya kamata idan na wasa wuka ne ahlus sunna su masu wasa wukansu. To duk wanda aka ce ra'ayin da ya saba wa nashi a wasa wuka ne, a tura wasu, to babu wanda wannan ra'ayin da ta saba ma na wancan fahimta ta saba ma na wannan, babu a cikin ƙungiyoyin nan wanda ba da a wasa wuka a kansu ba. Kuma zan karanta muku ɗaya bayan ɗaya kowanne ku ci. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kasancewan wanda ake maganan nan da shi ba malami ba ne, jahili ne, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, ɗan jagaliya ne. Duk da an laƙana masa wasu addu'o'i da wasu abubuwa da ya fito yana yi a matsayin sa wai na masoyin annabi, kuma ƙarya yake yi. Malami, ko mun Qur'anin nan, mun ko mun Qur'ani a nan, ayoyin da dan kawo su ya kamata in buɗe masa ne. Ka san ni na fi yadda da komi dara dara, ni na fi son a yi shi. Idan ka ce yau maganan da Malam Musa Lukuwa, Allah ya ƙara masa istiqama, ya karanta na hadisin inna abi wa abaka finnari, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa da bakinsa, ya ce da mahaifina da mahaifinka suna wuta. Sai ka ce wannan hadisin Malam Musa Lukuwa ya zo ya samu a littafi ya karanta, saboda haka ya cancanta kai ka wasa wukanka ka zo ka kashe shi.
Malam Murtala Asada ba fa shi ya karanta ba. To amma tunda malamin sa ne ya karanta kuma ya fassara, to yanzu tunkanninsu sun cancanci ka kashe su. To akwai abubuwan da ya kamata ka tashi kai kisa a kai. Amma kafin mu kai kan hadisan, bari mu fara ma, tunda kai ka ce kai masoyin annabi ne kuma kai masoyin manzanni ne. To akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda waɗannan abubuwan hukunci ne akan annabawa. Idan ka fassara su da suka, ai Allah ne ya yanke hukuncin iyayen annabi ba sa aljanna, haka ne? To ga wayannan hukuncin, kafin mu zo kan wayannan ka fahimce su, bari mu fara da na Alkur'ani mai girma. Tunda kai duk abin da zai taba annabi ba ka son shi, in kuskure ne annabi yayi baka yadda Allah ya faɗa ba, to ka fara tahowa Qur'ani ka tuhumi Allah dan me yasa ya tabbatar da wayannan. Idan ka gama tuhuman Allah, ka wasa wuka, ka hau sama ka same shi, sai ka sauko ƙasa, sai ka same mu, mu da Allah ya tabbatar da abun muke karantawa, sai ka ci gaba da mu. Amma ga asalin wanda la mu'aqqiba li hukumihi, babu wanda ya isa mai da hukuncinsa idan yayi. Allah ne yanda ya yanke hukunci, iyayen annabi ba sa aljanna, ba wanda ya isa mai da wannan hukuncin. Kuma ba annabi ba ne Muhammad shi kadai ba. Bari mu fara tun daga kan Annabi Adam tukunna. Da yake kai jahili ne, kaga wannan Qur'ani ne, idan ka buɗe cikinsa akwai bayanai na kurakuran annabawa da yawa. Wasu annabawan Allah ya ce iyayensu suna wuta, wasu Allah ya ce matansu suna wuta, wasu ƴaƴansu Allah ya ce suna wuta. Ko baka gane ba? Yawa, wasu su yi laifi, Allah ya faɗi laifinsu, kuma Allah bai shafe laifin ba, yana da cikin nan. Tunda kai baka so a taɓa kowane annabi, idan ya zama na wannan annabin wani aibi ya same shi da ɗansa ko da matarsa ko da ɗan ko da wane ko da mahaifinsa, to taho ka fara goge na nan kafin ka je na cikin hadisi. Dan wannan Qur'ani na gaba da mene? Da duk wani hadisi da ka sani a duniya. Haka ne? To wani mu fara da Bakara. A Bakara Allah madaukakin sarki ai ya faɗi Annabi Adam annabin Allah ne, kuma Allah shi ya faɗa cikin Suratul Baqaran, ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah shi ya ce wa mala'iku zai sanya khalifa a doron ƙasa. Suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce musu na san abin da ba ku san shi ba. Waye khalifan Allah a doron ƙasa? Sai Allah ya tabbatar da wa allama Adam al-asma'a, wannan ya tabbatar da Annabi Adam ne. To shi dai Annabi Adam din dai da Allah ya ce khalifa ne a doron ƙasa, Allah ya girmama shi, ya sa mala'iku su mene? Su masa sujjada, su girmama shi. Shine fa Allah ya ce fa azallahuma shaytanu anha. Allah ya ce shaytan ya karkatar da wani? Da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa kharajahuma mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suka kasance sun samu kansu a cikin sa, shine gidan aljanna. Allah ya ce wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce ku sauka, sashin ku suna gaba da sashi. Ai annabi ne, yana da daraja. In ka ce shi baban kowa, shi ma da darajarsa. Ina ba ta an gane. To amma Allah madaukakin sarki ya kira shi da fa'azallahu ash-shaytanu anha. A can Suratu Taha Allah ya ce fa asa Adam, dan jagaliya mai washin wuka, taho ka wasa wukanka. Allah ya faɗi wannan akan Annabi Adam. Ka san yadda za ka yi ka goge, ka san yadda za ka yi ka goge. Allah ya ce Annabi Adam, qul habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah madaukakin sarki ya sauko da Annabi Adam, ya ce masa sai idan da kai da zuriyan ku wanda kuka bi ni shine babu tsoro a kansa, babu bakin ciki. Tunda annabi ne, kai kana ganin annabawa bai kamata Allah ya musu haka ba, to wasa wukanka Ka haura sama, dan ba mu muka saukar ba, kuma ba mu da ikon goge wannan. Kaji ɗaya, ku dinga irgawa. Wannan shine wa Annabi Adam. Annabi Adam. Ka sauko Suratul An'am, taho Suratul An'am. Eh, kuma na wuta. To yanzu tunda kai dan washin wuka ne da karawa da kara annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maji daɗi ne a wajen Allah, Annabi Ibrahim maji daɗin Allah ne. To me Allah ya faɗa kan Annabi Ibrahim? Yace: wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta as-samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Da Allah ya gama ba da labari akan wannan, Allah sai ya ce Annabi Ibrahim wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Sai ce: wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Allah ya faɗi cewa su mushrikai ne, kuma Allah ya ce: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman aliha. Babansa Azara ya ce masa, shin zaka riki gumaka a matsayin alloli? Saboda haka ya mutu kuma wuta ce makomarsa. Za mu zo makaranta hadisi. Yanzu kai, tunda Qur'ani ya gwada baban Annabi Ibrahim yana bautan gumaka, kuma hadisi ya tabbatar da babansa arne, kuma kai dan washin wuka ne, duk wanda ya ce baban wani annabi yana wuta kai da ka kashe shi, to haura ka samu wanda ya faɗa da farko. Nemi ladanka mai barewa, ka fara da wanda ya fara yin maganan kuma ya samu mai imani da shi, shine Allah Maɗaukaki. Dan kai dai baka isa ka hana mu karantawa ba. Ka ji wannan Annabi Ibrahim ko? To mu taho suratu Hud.
Wai dan Allah ya sa muke mutane irin wannan abu.
Suratu Hud, Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi minar rusul, amma Annabi Nuhu Allah ya tabbatar masa da ɗansa yana wuta. Ɗan Annabi Nuhu yana wuta, in baka sani ba, kuma ɗan annabi ne. Wai shin a lokacin da mutum ya aihu, babansa ya riga ya mutu, da Allah da ɗansa da babansa wa ya fi so? Eh, mai barewa, idan mutum ya taso sai ya tarar da mahaifinsa ya mutu, sai ya zo ya aihu, da ɗan nan da yake raye da babansa da ya mutu, wa ya fi so? To Annabi Nuhu ɗansa yana raye, yana son ɗan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da yaron yana wuta. To tunda duk wani annabi idan Allah ya tabbatarwa babansa na wuta ko ɗansa na wuta, Allah ya yi laifi a wajenku. Kai mai barewa jahili, da kai da magoya bayan ka ‘yan ɗariƙu, to yanzu ku koma ku je ku tuhumi Allah akan hakkin wa Annabi Nuhu idan kun isa. Kai ƙaramin ɗan iskan jagaliya ne, matuƙar baka wasa wuƙanka ka haura sama ba, wallahi ƙaramin ɗan iska ne kai. Da wayannan maganganun baka isa ka goge su ba. Allah me ya faɗa akan hakkin Annabi Nuhu tare da ɗansa? Allah ya ce a suratu Hudu a aya na 44, ya ce: wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Bai barewa daure ka nemi wannan ayan, ka je ka samu malaman ɗariƙa su fassara maka, tunda su suka turo ka. Allah ya ce, Annabi Nuhu ya ce, Ya kira ubangijinsa, ya ce ya rabbi innabni min ahli, ya ce ya Allah, ɗana yana cikin iyalan gidana. Wa inna wa'adaka alhaqqu, ya Allah, ya Allah, alƙawarinka gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimina, kai ne mafi kyawun wato ainihin hukuncin masu hukunci, ba wanda ya kai ka iya hukunci. Saboda haka ƙala, sai Allah ya ce masa ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlik. Allah ya ce masa wannan yaro baya cikin iyalan gidanka, kai ka aife shi, ɗanka na cikinka, amma Allah ya ce baya cikin iyalan gidanka. Yau mai barewa, idan baka wasa wukanka ba, ka haura wajen Allah ka ce masa dan me zai ce dan annabi Nuhu ba ɗansa ba ne, kai ƙaramin ɗan iska ne, wallahi ƙaramin shege ne kai, kai ƙaramin shege ne. Innahu laysa min ahlik. Allah ya ce wa annabi Nuhu ɗanka ba ɗanka ba ne. Me yasa? Innahu amalun ghairu salih, bai aikata aiki mai kyau ba. Allah ya ce masa fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce kada ka sake tambaya na akan abin da baka yi ilimi akan sa. Allah fa yake gaya wa annabi Nuhu. To ka hau sama ka ce Allah bai kamata ya gaya wa annabi Nuhu haka ba, tunda kai ne zaka faɗa wa Allah ga yanda zai yi. A antum a'lamu amillah? Da kai da jahilan malaman dariƙa da suka turo ka, jahilan 'yan siyasa da suka turo ka, ka musu aikin da ba za su iya ba. Allah ya ce inni a izuka, ina maka gargaɗi, an takuna minal jahilina. Allah ne mai ke faɗa wa annabi Nuhu, ya ce ina maka wa'azi kada ka kasance daga cikin mutane jahilai irin su mai barewa, jahilai tantirai, yan jagaliya, yan sara suka, masu neman rayuwar masu addini, kar ka zama irin su. Annabi Nuhu da yake ya gane abu, ya gane ashe idan mutum yana mushriki baya cikin iyalan gidanka. Shi yasa wallahi ko hadisin ƙarya babu wanda annabi ya taɓa yin magana bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina akan iyayensa ya ce a bisu, wallahi babu. Amma yi magana akan jikokinsa, ya ce Alhassan wal Husain sayyida kohol sayyida shababi ahlil janna. Ya ce jikokinsa Hassan da Husaini dukkaninsu shugabanni ne na matasan gidan aljanna. To ka kawo inda annabi ya ce da mamansa da babansa shugabannin tsofaffi ne na gidan aljanna. Ka kawo, jahili tantirin ɗan iska, ka kawo. Babu, wallahi babu. Wallahi inda suna da matsayi yan aljanna ne, wallahi annabi sai ya faɗa. Ah, ya za yi annabi ya faɗi mutumin da ba sahabinsa ba ne, Uwaisul Ƙarni, ya ce zai zo, Allah ya masa baiwa, har ya ce wa Umar in ka haɗu da shi ka ce maka addu'a, Allah na karɓan addu'ansa. Ba fa sahabin annabi ba ne, sai da annabi ya rasu ya bayyana, amma annabi ya ba da labarinsa. Kuma annabi a ce iyayensa suna aljanna, kuma har ya kamata a bi su, har ya kamata a bi su, kuma bai faɗa ba saboda yana tsoron ku. Malaman ɗariƙa kun ci amanan addini, kun zalunci al'umma. Yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsoro ko kunyan bayyana gaskiya duk inda take. Saboda haka mai barewa, yi ƙoƙari ka wasa wukanka. Ai ga Allah ya faɗa wa annabi Nuhu irin wannan magana akan ɗansa, kuma yana son ɗan, amma da ke ya gane karatun shi annabi Nuhu ma'asumi ne daga zunubi, amma bai takaitu daga emene ba, daga kuskure ba. Kala sai ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Yace ya Allah, ina neman tsarinka akan in tambaye ka akan abin da bai da ilimi akan sa. Wa illa taghfir li, ya Allah baka gafarta mun ba, wa tarhamni, Allah baka mun rahama ba. Yace la akunanna, ya ce kai akun minal khasirina, dan kasance daga cikin mutane asararru, ya Allah ka gafarta mun. Ɗansa ne, yana son yaron nan, aka ce ba ɗansa ba ne, kuma ya yadda. Kai yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya ce baban wane da babansa suna wuta, ka ce ba haka ba, duk wanda ya faɗa ya zagi annabi ne, saboda haka kai sai ka kashe shi. To bismillah, Ka fara da Allah da ya saukar mana da wannan ayan, yace Annabi Nuhu ɗansa ba ɗansa bane, kuma shi ya haifi yaron. Ka ji wannan? Nawa muka karanta? Uku ko? Mu je gaba, mu je gaba. Ka taho Annabi Yusuf. Annabi Yusuf, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a suratu Yusuf. Annabi Yusuf yake faɗa, yake cewa wa ma ubarri'u nafsi. Annabi Yusuf yake cewa ni ba zan iya barantar da kaina ba. Saboda me? Innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Yace saboda rai tana umarni da mummunan abu, sai dai wanda Allah ya masa rahama. Inna rabbi ghafurur rahim. Lalle ubangiji na mai gafara ne, rahimun, mai rahama ne. Mai barewa, daure wannan ayan da kai da malamanka na ɗariƙa, ku goge wannan ayan, dan annabin Allah ne, sunansa Karimu. Kaga ka daure wannan ayan ku cire shi Alqur'ani mai girma, saboda shi ma ya taɓa Annabi Yusuf ayan. Ku daure ku cire shi da kai da malaman da suka saka. Ayoyin fa suna da yawa. Mun yi nawa kenan? Nana Maryam maman annabi ne, annabin ma mai falala, mai daraja. Annabi wane? Annabi Isa. Amma me aka ce mata? Yana cikin ulul azmi minar rusul. A Alqur'ani mai girma Allah ya bar wannan abun ana karantawa a suratu Maryam. Gashi nan a aya na 27, Allah ya ce da ya suka zo da ta ɗauko Annabi Isa ta zo da shi, suka ce mata: ya ukhta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki bai zama mutumin banza ba, mahaifiyarki ba karuwa ba. Suna nufin ita ta je ta yi karuwanci kenan. Wannan ayan ana karantawa har yau. Da Allah mai barewa, daure ka goge wannan, mahaifiyar annabi ne, kar a zage ta. Da kai da malaman ɗariƙa masu aiki irin naka, tunda ku duk abinda za a yi magana akan wani annabi cikin annabawa ko Annabi Muhammad, in dai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi hukunci, saboda a matsayinsa na alƙaharu zuquwatil matin, ko za ku masa gyara, to taho ka gyara wa Allah, faɗa masa ga yadda zai yi in ka isa. Me ya faru? Fa asharat ilaihi, kawai ishara ta yi zuwa gare shi. Kaga wannan gyaran, in baka yi wannan gyaran wa Allah ba, ka cika cikakken matsiyaci kuma dan iska ne kai. Eh, na nawa muka karanta? Na biyar. Mu je anbiya'i saboda sha'anin lokaci. Ina so sai na masa asharatun kamila ne. Eh, ka zo anbiya'i. Allah madaukakin sarki a suratul anbiya'i ai ya faɗi laifin annabawa. Eh, ga Annabi Ayyub, mu fara ga Annabi Yunus. Allah madaukakin sarki ya ce: wa dhannuni idh dhahaba mughadiban wa zanna an lan naqdir alai fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Annabin Allah ne Annabi Yunus, ya fita cikin mutanen sai na fushi. Aka wayi gari Allah maɗaukakin sarki ya sa shi a cikin mene? Kifi ta haɗiye shi. Sai gashi yana kiran Allah yana cewa inni kuntu minaz zalimin, ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumai. Daure mai barewa ka goge wannan aya, dan ana karantawa har yau. In baka yi haka ba, ka cika tantirin dan iska kuma mutumin banza, wanda kawai wani manufa kuke so ku cimma ƙarƙashin wannan, ba Allah bane a gaban ku. Dan takaita da aya ɗaya anan. Mun karanta nawa? Taho suratul Nur. Ai akwai matan annabinmu da yafi so, Nana Aisha. Ko ka san mata sharri, an laƙana mata zina, kuma har yau ana karanta wannan abun Alƙur'ani mai girma kafin Allah ya wanke ta.
Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Wannan ayan gashi a Suratul Nur. Mai barewa, kar ku batta da kai da malamanka na dariƙa, sai kun goge, saboda matan annabin mu ne. Allah, manzon Allah yana son ta, Allah kuma yana son ta, kuma yar aljanna ce. Aya nawa kenan muka karanta? Ha? Mun karanta nawa? Mun karanta bakwai. To bari yi ta ƙasa dan mu samu daman karanta masa. Wayannan annabawa da duk na karanta su suna cikin ulul azmi minar rusul. To in kana buƙatan ka san ulul azmi minar rusul, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tawo Suratul Ahzab, ayan da ta gaya maka suwaye ulul azmi minar rusul. Allah madaukakin sarki a Suratul Ahzab ya faɗa ga ayan nan: wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, kaji Annabi Muhammad, wa min Nuhin nawa, wa Ibrahima nawa, wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galida. Su nawa? Su biyar. Kuma dukkaninsu babu wanda Allah madaukakin sarki bai jarabce shi da wani abu ba, wanda a ganin ku, a mahanga irin naku, wannan abun aibi ne saboda jahilcin ku. Annabi Nuh, Allah ya jarabce shi da wa? Da ɗansa. Da mu karanta na matansa ma. Annabi wane? Annabi Isa, Allah ya jarabce shi akan mahaifiyarsa. An haife shi ne ba ta hanyar mene ba, uba ba, halitta akai. Annabi Ibrahim, babansa arne ne, sai ka ji yawa. Annabi Lut, Allah ya jarabce shi da mutanensa da kuma matarsa. Za mu karanta matarsa, arniya ce, za mu karanta. Ya jarabce shi da matarsa. To kaji kenan. Mun karanta nawa kuka ce? Mun karanta a bakwai dai ko? Bakwai. To bari mu sauka. Kaji, sai mun maka 10 duk ka buɗe Qur'ani da ka tarar da su. Sauko. Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani gashi nan a ƙarshen Suratul Talaq, ƙarshen Suratul Talaq. Ya mu ɗauki Suratul Tahrim. Suratul Tahrim, kafin mu je kan na Annabi, bari mu ɗauko ƙarshen ayan tukunna. Suratul Tahrim akwai matsaloli uku a cikinta wanda ya shafi annabawa. Allah ya yi magana ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi bubli. Okay, ba mu karanta wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Matan Annabi Nuh kafira ce, wa imra'ata Lut, matan Annabi Lut ma kafira ce. Sai ka tuhumi Allah me yasa ya mai da su kafirai, alhalin kuma mutanen annabawa ne, kuma wallahi dukkaninsu yan wuta ne. Saboda haka matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lut kafurai ne kuma yan wuta ne. Kuma Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi na rusul, amma matansa tana wuta. Me yasa baka tuhumi Allah kan me yasa ya haka ba? Shin a lokacin da mutum yayi aure da matansa da iyayensa da suka rasu, wanne ya fi karkatar da soyayya zuwa kansu? Eh, mata ita take raye, ita take soyayya da ita, ita take haifa masa 'ya'ya. To sai ku zargi me yasa Allah ya haka, tunda ku gyaran Allah da ku ci. Allah ya sawake. Kun ji mun samu nawa? Biyu anan. An samu nawa kenan? Sauran ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ayan a ƙasa ƙasa, Suratul Tahrim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Me yasa da ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Shin dan Allah wannan maganan da Allah yake faɗa wa annabi yabo ne, ko kuma Allah yana gaya masa ne ya gyara kuskurensa? Annabi ma'asumi ne, baya zunubi, amma yakan iya kuskure, Allah ya gyara masa. Shi yasa ya ce innama ana ukhti Innama ana basharun ukhti wa usib. Yace ni mutum ne, ina iya yin kuskure, ne kuskure na ɗauki hakkin wani na ba ma wani. To ku sani, duk wanda na ɗauki wani abu na bashi wanda ba hakkinsa ba, kuma Allah bai yi wahayi a gare ni ya gaya mun ba, to na baka wutan jahannama ka ci. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Kaji to mai barewa nawa yi muka yanzu? 10 cif a cikin Alkur'ani mai girma. Dan Allah ka daure da kai da malamanka na ɗariƙa da suke ziga ka da sunan son annabi kake yi na ƙarya. Daure mai barewa, wa'annan ayoyin duk ku goge su, a daina karanta su, ku kuma tabbatar wa duniya cewa Allah shine laifi ne a wajen ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. In baka yi haka ba, ka tabbata cikakken tantirin dan jagaliya tsinanne ne kai. Kuma an turo ka ne, yan ɗariƙa sun turo ka ne ka musu aiki wanda ba za su iya bar su da yan siyasa. Kuma fa ma rabi hat tijaratukum wa ma kanu muhtadin. In Allah ya yarda, kun ji mun yi na Qur'ani, ku biyo ni mu shigo hadisai. Nawa muka faɗa Alqur'ani? Wajeje guda 10 wanda Allah madaukakin sarki yake ishara. Haka ne? Ta ka san ba aiki sai da kayan aiki. Wannan littafin Sahih Muslim ne, sunansa Aljami'u Sahih ko Al-Musnad Sahih, duka ana faɗa masa. Wannan littafin ba littafin mai sunan akai ba ne, ba littafin abin nufi ina ce ba littafin mai sunan, abin nufi maganganun ciki ba na mai littafin ba ne, kamar yadda Jawahirul Ma'ani maganganun Shehu Tijjani ne. A shi wannan aikin da mai littafin yayi kawai, shi yayi ƙoƙari ne wajen ebo maganganun da suka inganta na annabi. Maganganun annabi ne a cikin nan Sahihu Muslim, a cikinsa ne wannan magana na tatabarsa take yau. Littafin nan mu buɗe shi da Allah mala. Ka san abun fa sai ana musu na makafi fa malam. Wannan littafi a cikinsa ne Malam Musa Lukuwa ya karanta wannan littafi, wannan hadisi na inna abiyu abaka finnari. Malam Musa Lukuwa, tarihinsa daga aihuwansa har zuwa karatunsa da gwagwarmayansa a yanzu aka bai kai shekara 100 ba. Haka ne? Wannan littafi, mai littafin nan ya buga littafinsa, ya ebo hadisan annabi, ya rairaye su bisa ƙa'idodi na musulunci, saboda munafukai da aka samu suka shishiga addinin musulunci irinsu na masussuka don su ɓata shi musuluncin. Ya buga littafin nan tun hijira na annabi na shekara dubu, yana shekara kai 240 da wani abu. Shi an haife shi ne shekara ta 204. Yau ya mutu shekara ta 260 da nawa da ɗaya. Kaga yau yana da shekara 1200 da wasu abubuwa da rasuwa. Shi ne ya rawaito, shi ma fa ba shi ya faɗa ba, malamansa ne daga malamansu, daga sahabban annabi, daga annabi, annabi ya faɗa. Shi aikinsa kawai shine ya ɗauko ya saka a cikin wannan littafin. Saboda haka shi yanzu annabi ya yi magana, shi ya saka a littafi, ya yi laifi. ‘Yan ɗariƙa yanzu annabi ya yi laifi a wajensu tunda ya faɗi wannan magana. Imamu Muslim ya yi laifi tunda ya saka a littafin. Mu masu laifi ne a wajen ‘yan ɗariƙa saboda mu mene mun ɗauko mun karanta. A ina ake wannan adalcin? Ku gane min hanya dan Allah, a ina ake wannan adalcin? A ina ake wannan adalcin? To ga dai littafi nan, shekaransa 1200 da wani abu da buga shi. Ana karantawa kuma za mu karantawa, za mu karanta kuma za mu karantar. Ma ga uban da a Najeriya wanda uwa ta tsuguna ta haife shi da ya isa Ya ce wannan littafin ba za a karanta shi ba. Magan shi yawa. Ina ga idan lokaci ne yayi na duk murguntsuma kiyamar Najeriya ta tsaya, to sai dai ta tsaya, duk mu tafi gaban Allah ya je mana hukunci. To ina tsammanin in dai akan haka za ku biyo, to lokaci yayi. Don ko ina mai tabbatar muku, idan ta hanyar washin wuka ne ba ta hanyar karatu ba, idan malaman ɗariƙa suka yi ɓatan kai, mai barewa jinin ɗaya daga cikin waɗannan malaman ya salwanta a hannunsa, saboda masala su yake yi, yana rai shi ɗan ɗariƙa ne. To ina mai tabbatar muku, kafin malaman ɗariƙa na arewacin Najeriya sai sun mutu dukkansu, ba mutum ɗaya da zai rayu a cikinsu. Ku ɗauki takarda ku rubuta, wannan saƙo ne zuwa gare ku daga kan khalifanku da muƙaddamanku, khalifanku da muƙaddamanku, rankatakaf ɗinsu babu wanda zai rayu. Ku ɗauki takarda ku rubuta. An jima ba a yi tashin hankali ba. Abinda ba mu muka rubuta shi ba, ba mu muka faɗa ba, kuma ya tabbata da mu da ku duka littafin mu ne, kun yarda da shi, kuma ku ce wai ba wanda ya isa ya karanta wannan, kuma shine ba uban da ya isa ya hana mu. Ya kamata ku san wannan. To yana mai tabbatar muku da lalle lokaci yayi da ya kamata duk gaba ɗaya mu rugunzuma mu yi gaban Allah. Kuma mafi girman kuskuren da 'yan ɗariƙa da su yi a ƙasar nan, ku ji da baƙin baƙi, shine wallahi azimu, shine ɗaya daga cikin malaman sunna rayuwarsa ya salwanta a hannunku, ya tabbata mana ku ne, ku ga ikon Allah. Kaf malamanku, kaf kalifanku, kaf murƙaddamanku, kaf shehunanku, ba wanda zai rayu. Ku ɗauki takarda ku rubuta wannan. Yawa, ai wallahi da kuka ga an kashe Sheikh Jafar a Kano, ba mu ɗauki mataki ba, hujja ne ba mu da shi, ba mu da dalili a hannu ne da ya tabbata mana ga wanda ya kashe shi. Da aka kashe Albani, ba mu san waye ba ne har yau. Da zai bayyana, wallahi tallahi, wallahi tallahi ba zai kara awa 5 a rayuwarsa ba, da ikon Allah. Wallahi sai mun ga bayan shi, kowaye shi kuma kowaye gatansa shine. Amma dan mai shi'a da aka kashe shi a Sokoto, 'yan shi'a da suka kashe shi a waje aka kaddamar musu. To ina bai tabbatar muku, idan kuka yi kuskure, in kuka yi kuskure ɗaya daga cikin malaman nan ya rasa rayuwarsa a Sokoto, to kun jawo wa kanku. Ba za ka gane kayi kuskure a matsayinka na shehu ba, baka tsare wa'annan jahilan ba ko wa'annan muƙaddaman ba, sai lokacin da kawai ga kaga ka mene ka tarar da kayinka a hannunka tukunna. Daga lokacin zaka gane lalle ka tafka kuskure ba ƙarami ba. Wannan shine yawa. Saboda haka mas'ala ce ba ta washin wuka ba, mas'ala ce ba ta sara suka ba, mas'ala ce ta karatu. A bar masu karatu su taka ne su tattauna mas'alar, su yi mata duka na ilimi. Wannan kenan. Saboda haka dai ga hadisi kuma za mu karanta, ku fa fahimta, ba fa kawai fa muna cewa inna abi wa abaka finnar wai dan mu ji daɗi ba ne. Karatu ne, imani ne cikin abin da annabi ya faɗa, dole mu imani da shi. Karatu ne, in ya biyo kai dole mu mene. Annabin nan annabin mu ne, muna son shi, muna ƙaunarsa, muna iya mutuwa a kansa. Ƙauna ce ta sa muke iya karanta littattafansa. Mu muna ke karanta hadisansa. Mu muka koya muku karanta hadisansa, ba ku kuke karantawa ba, maganganun shehu na kuke karantawa. Mu muka koya muku karanta Riyadus Salihina, mu ne muka zo da karanta Bulugul Marami a ƙasar nan, mu muka kawo karanta mene, wato ainihin Arba'in Nawawi. Mu ne muke karanta Bukhari, mu muke karanta Muslim, mu muke karanta Sunan Abu Dawud, mu muke karanta Tirmizi, mu muke karanta Al-Musannaf. Duk hadisan annabi ne mu muke karantawa, duk mu muke karantawa. Ta yaya za mu karanta wa'annan saboda ƙaunan annabinmu, mu kuma koma domin mu muzanta masa? Kawai za mu karanta wani abu kawai don mu bata masa rai ko don mu muzanta masa akan me? Wallahi shi ya faɗa, don haka sai mun faɗa. Shine kawai magana. Yanzu kun ji 'yan shi'a yadda suke? Kun ji? Ta.
Idan za a yi cire-cire a iya karatun yau, kun ji abu nawa da a cire kenan? Uku. Bayan nan kuma ka tura gaba, akwai abubuwa da yawa. To bari ku ji kalan adalci. Yanzu kun gamsu? Shin wa'annan hadisan, idan babin adalci ne, a ci gaba da karanta su ne ko a cire wani a bar wani? A karanta su tun mutane ba su ganewa har su gane. A ƙasan nan akwai lokacin da baka isa ka shiga masallaci shekaru 40 baya ka ɗaura hannu a ƙirjinka ba. Haka ne? A ƙasan nan baka isa da ka shiga sahun gaba da jinsu ba. Shekaru 30 baya muna yara, baka isa ka zo masallaci ka shiga gaba da jinsu ba a masallatai iyayenmu. Ka isa? Sahun gaba baka isa ka shiga ba hula ba. Amma karatu ya wayar da kan al'umma, suka fahimci sa hula ba ba addini ba ne. Ba ko da yaushe annabi yake sa hula ba, ba ko da yaushe annabi yake sa rawani ba. Me ya ganar da mutane? Karatu ne. A ƙasan nan da wayonmu da komi, duk wani matashi yake ɗaura laya da guru. A ƙasan nan da wayonmu da komi, da aka ga tsoho zai zo an yi ruku a masallaci ya manta carbinsa, ya bar ruku'un ya koma ya ɗauko carbin ya dawo. A ƙasan nan ake wannan jahilcin. Yau ana wannan? Me ya aka yi mutane suka gane? Karatu ne. To haka duk hayagagan da yake cikin wannan, za mu ci gaba da karantawa. Amana ne mu, amanan al'umma Allah ya ba mu. Za mu karanta tun ana hayaniya. In hakan zai yi sanadin rayuwarmu, za mu karanta, saboda ta iya yiwa sai an kashe mu abin ya fiyo ya bayyana wa mutane gaskiya ne a fili. Ina fata an gane. Wannan shine karantar da sunna. An ji wannan? Kun gane? Kun fahimta? To mu je gaba. Adalcin yan ɗariƙa. Yan ɗariƙa, zan kafa muku wasu dalilai da ku da yan shi'a da ku ji tsoron Allah, ba ku da adalci. Ku ji tsoron Allah kafin sa ku a mizanin soyayya na annabi ya ake yin sa. Kuma zan kafa dalili ne da littafin Ashifa na Qadi Iyad. Yan ɗariƙa, malamin su ya zagi annabi. Saboda haka mai barewa, malamin yan ɗariƙa Shehu Inyasi ya zagi annabi, zan gwada maka waje daban-daban. Sai Malam Musa Luko da ya ɗauko abin da yake cikin littafi ya karanta. Me yasa ba ku yanke hukuncin kisa wa Shehu Inyasi ba, sai Malam Murtala Asada shine kuke target? Shi yasa lecture na mata take da cewa Malam Murtala Asada bardan sunna, Baba Malam Musa Lukuwa Allah ya ƙara ma istiqama. Wallahi muna bayan su 100%. Kai da akwai abin da ya fi 100% muna bayan su akai. Kuma in ka taba su, ka taba mutanen Bauchi. In ka taba su, ka taba ahlus sunnan Bauchi, ka taba ahlus sunnan Kano, ka taba ahlus sunnan Gombe, ka taba na Maiduguri, ka taba na Kaduna, ka taba na Abuja, ka taba duk ahlus sunnan arewacin Najeriya. Da su zaka yi faɗan yanzu. Kada ku kuskura ku taba Malam Murtala. Mu kare a karatu. Kar a kai matakin shooting, kar a kai matakin wasa wuka. Kowa a cikin mu zai kuka da kansa tsakanin mu da ku. Ba wanda ba zai yi nadama ba, saboda ita fitina da ka ganta, alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina wutan daji ne, Allah ya tsine mamita da ita. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba kawai wanda ya zo ya wasa wuka in an kashe shi akan sa matsalan da ta tsaya ba. Ba kawai shi da ya watsa wuka in ya aka yi rashin sa'a ya samu wani malami ya kashe shikenan maganan ya kare ba. A'a, duk shekunan garin, duk shekunan kasan nan da kalifai da mukaddamai, kowa za mu ajiye kayansa a gadon bayansa ne. To kaga ƙasa ta hargitse kenan. Saboda haka ya rage ma kowa yayi kiyamul laili wa kansa, ya bar masu karatu su yi karatu. Ina ba ta an gane. Na ji mai barewa yana cewa sahabban annabi da annabi ba wanda zai taba su sai sun ɗauki mataki, su shi masoyin sayyidi rasulullahi ne. To alhamdulillahi, yan shi'a akwai su a Sokoto. Mai barewa, mai barewa, ka san aqidan yan shi'a dangane da Abubakar abokin annabi? Mai barewa, Ka san aqidan 'yan Shi'a dangane da Umar abokin Annabi? Me barewa, 'yan Shi'a suna fitowa tattaki, kuma da su fito yawon zaga gari. Mu ma masoyanmu ne su, muna son su, kuma akan su muna iya ba da jinin mu. Amma bari ka ji aqidan 'yan Shi'a masu bakin kaya dangane da Abubakar da Umar da Usman, sai ka wasa wukake da yawa. Bari ka ji. Ka taho a wannan littafi na Aqaidu Shi'a al-Isnai Ashariya, su'al wa jawab, ya kafa dalilai masu ɗumbin yawa dangane da aqidar mene Shi'a, wato ainihin dangane da Abubakar. Wa qala shaykhuhum al-Majlisi, Majlisi yana faɗa ya ce la majala li aqilin an yashukka fi kufri Umar, a Biharul Anwar. Majlisi malamin su ya ce babu shakka ga mai hankali yayi shakka akan kafircin Umar. Fala'anatullahi wa rasulihi alaihi, inna lillahi. Yace la'anan Allah ya tabbata da na manzon Allah wai akan Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa li mukhalafati al-ayat warada zikruha fil Qur'anil Karim. To mai barewa, ya zaka ne shi a yau? Wannan abun yana maki a cikin littattafansu, amma baka neme su domin ka kashe su ba, baka neme su ba, baka neme su ba. Yace wa ala kubuli man itabara hu musliman, duk wanda ya yadda, Majalisi ya ce duk wanda ya yadda Umar musulmi ne, shi ma kafiri ne. Haka Majalisi ya faɗa. Wa ala kulli man yakuffa an la'anihi, ya ce duk wanda baya la'antan Umar ya ce masa la'ananne ne, inna lillahi, ya ce shi ma kafiri ne. Wannan na cikin Biharul Anwar, yana na a Tafsirul Ayyashi, sun yi ishara akan wannan. Wannan fa aqidan yan Shi'a ne suke karanta wannan. Mai barewa, ka neme su, ka je sun karanta maka littafin su? Wuƙaƙe nawa ka wasa domin gamawa da irin wayannan? Wai wuƙaƙe nawa ka wasa? In harsashe ne, nawa naka nema domin kammalawa da irin wayannan? Saboda mu ka raina mu ko? Mai barewa, raina mu kai, raina mu kai. Amma ka jarraba, da ka ga ikon Allah. Ka jarraba, za ka ga ikon Allah, da ikon Allah. Ka ji abin da suke faɗa kan Umar? To, abokin Annabi na uku Usman, wanda suka fi tsana ma yawa, abokin Annabi Usman, me aqidan Shi'a dangane da Usman? Duba littafin su na Biharul Anwar, babu tafdili masalibi Usman wa bida'ihi wal ihtijaj biha ala al mukhalifin. Duk wani dan Shi'a yayi imani da at-takfir wal la'an li Usman bin Affan, akan cewa Usman abokin annabinmu wanda ya auri ƴaƴan annabinmu har biyu. Abubakar kuma ƴarsa take auren Annabi, Umar ma ƴarsa take auren Annabi. Abokai kuma surakanai, duk an ce kafirai ne, an ce ƴan wuta ne, an ce in baka ma kafirta Umar ba, kai ma kafiri ne, in baka lane shi ba, an ce kai kafiri ne. To Usman sun yadda akan cewa kafiri ne, fasiki ne, wai la'ananne ne, inna lillahi. Suka ce annahu ma kana li Usmana ismun ala afwahin nasi illa al-kafir. Suka ce mutane ba su san sunan Usman da komai ba face kafiri kawai, in ji malaman Shi'a. Suka ce Huzaifa wai yaqul ma fi kufri Usman bihamdillahi shakkun. Suka ce wai kafircin Usman babu shakka akai. Kaji kenan. Wa zakara shuyukhuhum, malaman su suna fada, suna cewa al-ijma'u wat tawatur wal bara'a min Usman, an yi ijma'i, an haɗu akan abarranta da Usman, wa khuruji an hakamil Islam, kuma ya fita daga hukuncin musulunci, wal iman, da imani. Suka ce wai sahabbai a ƙaryarsu da tabi'ai sun yi ijma'i ala istihlali qatl Usman, akan a kashe Usman, Wa iraqi dima'ihi, a zubar da jininsa, wa takfirihi, da kuma mene, da kuma kafirta shi. Ka duba littafin Jawabu Man Itarada alal Imamiyya bi ta'arrudihim lisahaba, haka suka faɗa. Majlisi a Biharul Anwar ya ce kana kafiran, ya ce Usman kafiri ne, inna lillahi, mustahiqqan lil qatl, ya ce ya cancanta a kashe shi. Me barewa, me barewa, me barewa, wannan aqidan Shi'a ne dangane da Usman, abokin Annabi, surukin Annabi, dan uwan Annabi. Wuƙaƙe nawa ka wasa domin tunkaran su? Mai barewa, ka san wannan? Ka san aqidar Shi'a dangane da sahabban Annabi, abokansa, wanda Allah ya ce musu wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda manzon Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abu Ubaida fil janna. Yau an ce kafirai ne, la'anannu ne, 'yan wuta ne. Me ka shirya ma wannan? Duk wanda ya zagi abokin Annabi ya zagi Annabi. Me ka shirya? Me ka shirya domin yin haka? Me ka shirya domin yin haka? Ka ji dangane da sabon Annabi abin da suke kai da su da malamansu? Qala sayyiduhum Aliyul Garawi, malamin su Sa'idul Garawi, ahadu akbar shuyukhi, wato ainihin Hausa, ɗaya daga cikin malaman Hausa, ya faɗa ya ce innan nabiyya, ya ce lallai Annabi, gashi nan ga maganar nan, ba ni na faɗa ba, amma ina isar da saƙo wa mai barewa ne. Mai barewa, ka wasa wuka ka tinkari 'yan Shi'a. Ya ce innan nabiya, malamin 'yan Shi'a a littafin 'yan Shi'a ya ce innan nabiya, ya ce lallai Annabi labudda an yadkhula farjahu nar, wai dole ne al'auran sai shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce dole al'auran Annabi ya shiga wuta, inji 'yan Shi'a da malamansu, li'annahu wati'a ba'da al-mushrikat, wai saboda ya kwanta da mushrikai biyu, na Aisha da na Hafsa. Wannan gashi nan a cikin littafin. Mai barewa, dan Allah, ka san wannan dangane da 'yan Shi'a? Ka sani? Saboda haka saƙon shine, duk abin da mai barewa yake da niyyar yi wa Malam Murtala Asada, yake da niyyar yi wa babanmu Malam Musa Lukuwa, Allah ya kara masa istiqama, wallahi malaman ɗariƙa da malaman Shi'a sun cancance shi, kuma yana nan a cikin littafin su. To saboda ka raina mu shine mu da ka tunkara ko baka san zawiyan 'yan ɗariƙa ba ne a cikin Sokoto? Ba malaman ka ba ne? Wasu suke naɗa maka laya ba? Su suke baka guru? Ba su ba ne malaman tsubbunka? Baka san inda zaka same su ba? Shin baka san malaman Shi'a ba ne? Baka san Husainiyar Shi'a Sokoto ba? Baka san inda zaka tunkare su ba? To gashi na haska maka, duk suna da wayannan. In ka aihu, ka je ka fara da su. Mu magana Annabi muka karanta, ba su maganganun su. In ka aihu, mai barewa, ka tinkare su. In ka gama da su, dan faɗan naka na da faɗi. Na fara karanto maka ne tun daga Qur'ani da ka fara, ka zo kan hadisi. To amma tun da wannan ba za ka iya ba, to ai ga na kusa da kai, zawuyoyin nan a cikin su kake, su suke naɗa maka laya, su suke baka guru, malaman su malaman tsubbu ne, su ne mataimakanka ko kuma wasu za ka yi aiki. To malaman su ga sunan mun karanta, Shehu in ya ga abubuwan da ya faɗa akan Annabi. To malaman zawiyan nan, ka fito da littafin nan, ka nemi wannan littafin, ka je ka samu malami zawiya yana karantawa, ka farke wuyansa a wajen. Ka ɗauki littafin shi aka je ka ce ya karanta maka, yana karantawa ya ce maka farjin Annabi yana wuta, inna lillahi, saboda ya mene, ya kwanta da Nana Aisha, ya kwanta da Nana Hafsa. Ka ɗauki mataki a kansa. Yana na cikin littafin yan Shi'a ne, littafi karatu ne. To kaga daga nan sai mu tabbatar da kai menene, kai adali ne, kana so ta yi balansin, kai balansin tsakanin mutane. A ƙarshe, bayan wayannan saƙonni, na san ko kai daƙiƙi ne, da ikon Allah da ka fahimci me nake nufi. Haka ne?
To bari karanta maka asalin soyayyan Annabi, yanda Annabi ya ce a so shi. Wannan hauka da hauragiya da mai barewa yake ba soyayya bace. Iya shege ne da ƙwaya da tsagwaron wiwi da tsagwaron ƙwayan ice. Ƙwaya ce kawai ta ice. Ya gama marisa, ya yi mankas. Yawa, ita ce kawai. Wiwi ce, ice ce, sukudai ce. Malam, tsagwaron sukudai ne kawai. Barin gaya maka, amma ba soyayyan Annabi ba ne, saboda soyayyan Annabi ba a yin shi da jahilci. Wannan littafin, malamai sun yi ittifaki, yana da wuya ka samu littafin da aka buga wanda yake gwada tsananin tsagwaron nuna soyayya wa Annabi da kare hakokinsa irin wannan littafin, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mai barewa, saurara ka ji karatu yadda ake son Annabi. Ba wai idan ya faɗi magana ka je ka ce da ka kashe duk wanda ya faɗi magana ba. Ba soyayya ba ne wannan. Wai ya soyayyan Annabi yake ne ka? Mai barewa, mai barewa, ka san yadda ake son Annabi kuwa? Mai barewa, anya ka san yadda ake son Annabi? Mai barewa, mai washin wuka, in ka taba shi ya kurɗe ka, ko ka san yadda ake soyayyan Annabi? To babi ne guda malamai suka yi akan haka. Saboda haka soyayyan Annabi baya yiwa dole sai da mene? Sai an hada da biyayya. Kana sa laya, kana sa guru, kuma kana ce kana son Annabi, soyayyan ƙarya kake yi. Annabi ya hana sa laya, Annabi ya hana sa guru. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ina fata an gane. Wannan kenan. Babi ne guda wanda Imamu Qadi Iyad yayi. Ina fata an gane. Imamu Qadi Iyad yayi babin, wato ainihin babin yayi mata take da cewa luzumi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yayi babi ya mata take faslun fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, fasali da zai yi magana akan alaman son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Alaman son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi nake son fara karantawa kafin je kan koyi da shi. Mai barewa, saurara ka ji. Qadi Iyad yayi babu, ya ce faslun fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam. Fasali ne wanda ya zo akan alaman soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ake son sa. Yace ilam, ka sani, anna man ahabba shay'an, dukkanin wanda ya so wani abu, atharahu, to yakan tasirantu da wannan abu. Wallahi mai barewa, duk wanda ya ji yanda kake magana, wallahi mai barewa, duk wanda ya ganka, wallahi mai barewa, duk wanda ya ji irin lafuzan ka, kayi ƙwaya, kayi wiwi, kayi ayis, kayi totilin, kayi Benylin, kayi Emzolyn, kayi wiwi, kayi ayis, ya san baka da alaka da Annabi, baka da alaka da Annabi. Ba abin da ya hada ka da Annabi. Hanyar jirgi daban yake da na ne da na mota. Wa athara muwafaqatahu, kuma zai dace da duk abin da Annabi ya faɗa, zai yi muwafaqa da shi. Wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi. In ba haka ba, to wallahi ƙarya yake akan soyayyarsa. To mai barewa, wa kana mudda'iyan, kawai yana idiyayi na ƙarya ne, kwangila ne ya karɓo daga hannun 'yan siyasa ko daga hannun wasu munafukai ko daga hannun mushrikai na zawiyoyi, yake so ya tada fitina a ƙasar nan. Yace fasadiqu fi hubbi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya da wanda yake gaskata soyayyarsa a zuciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man tazharu alama zalika alaihi, dole sai waɗannan alamun sun bayyana a gare shi. Awwaluha, Alama na farko, alama na farko da yake gwada kana son annabi, ba yawon zagagari ba ne, ba yawon maulidi ba ne, ba yawon iya shege ba ne, ba yawon iskanci ba ne, ba wasa wuka ba ne. Wani malami ya karanta hadisi kace da ka kashe shi, ba shi ba ne. Menene alaman? Qadi Iyad ya faɗa, gashi nan a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Washin wuka ne domin a kashe wani? A'a, ya ce aliqtida'u bihi, koyi ne da annabi. Ya zama baka shaye-shaye, ya zama baka sara suka, ya zama baka zangan siyasa, ya zama kai ba dan jagaliya ba ne, ya zama baka shan wiwi, baka shan ice, baka shan totilin, baka yin Benylin, baka yin codeine, baka yin duk, ya zama baka yi. Wannan shine soyayya annabi na farko. Ba kuna gane wannan magana, malam? Wasti'malu sunnatihi, da aiki da sunnan annabi, ba kama kama da mutanen annabi kwata kwata.
Mu muna lalle duk wanda ya taba annabi kashe shi za a yi.
Wannan aikin menene? Wala aikin ice ce, aikin wiwi ne mai barewa. Annabi yayi gabar, mai barewa kai kudu, kai kudu, kai kudu. Yawa. Wattiba'i aqwalihi, da bin maganan annabi. Annabi ne ya faɗa, mun gwada maka. To ka ce ba za ka bi maganan ba, ka ce ma za ka kashe wanda ya faɗa. To yanzu idan kiyama ta tsaya, waye mai son annabi da kai da su Malam Murtala Asada da su Malam Musa Lukuwa? Wallahi su ne masoyan annabi. Kana ji kana gani da ka nitse a wuta da wayannan layun naka. Kai mushriki ne, kai zindiki ne. Dan annabi ya ce man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya ya sa guru, shi mushriki ne, yayi shirka. To mai barewa da laya a jikinka da layu da guru da wane ne? Wannan ya gwada kana tsafi, kai mushriki ne. Baka da alaka da sunnan annabi, mai barewa. Qadi Iyad ya buga wannan littafin. Yau Qadi Iyad yana da shekara 100, ya rasu shekara ta 542 da huɗu. Yau Qadi Iyad yana da shekara 900 da wani abu da rasuwa. Haka ne, malam? Shekara nawa? Shekara 900 da wani abu da rasuwa. Ka ji masoya annabi na gaskiya kenan. Kuma ka je ka tambayi malamanka na ɗariƙa, da mu da su duka muna karanta wannan littafin, da mu da su duka. Saboda haka Malam Murtala Asa da masoyin annabi ne, bardan sunna. Malam Musa Lukuwa dattijon sunna, baba mai ran ƙarfe kenan, iya istiqama malam. Eh, dukkanin su masoya annabi ne. Wallahi ba makiya manzon Allah ba ne, wallahi masoyan annabi ne. Dan suna koyi da shi, sun bar sunna, suna fada da bautan mene? Bautan kabari a ina? A Sakkwato. Dan annabi ya hana ne. Sun hana a sa laya. Malam Musa Luko ya fi shekara 50 yana fada da biɗa, kada a sa laya, kada a sa guru. Wallahi masoyin annabi ne, saboda annabi ya hana ne. Annabi ya ce innar ruqa wat tama'im wa wala shirkun. Yawa, shi yasa ya hana. Malam Murtala Asada ya karantar da sunnan annabi, yana kan karantarwa. Ya karantar da fiqhul muyassar, ya karantar da Riyadus Salihin, maganganun annabi ne. Wallahi masoyin annabi ne shi. Tsawon rayuwarsa yana koyar da sunan annabi ne, bardan sunna, a matsayin sa na bardan sunna. Saboda haka su ne suka tabbata masoyan annabi, amma kai dan iskan gari ne, kai dan jagaliya ne. Wattibai aqwalihi, da bin maganganun annabi, wa af'alihi, da aikinsa, wa imtisalu awamirihi, da bin umarnin annabi. Annabi ya ce kar a daura laya, mai barewa ka ɗaura. Annabi ya ce kar a sa guru, mai barewa ka saka. Annabi ya hana shaye-shaye, kuma kana sha. Yawa, kana sha, kana wiwinka, ka yi ice ɗinka, ka yi tattalin ɗinka, ka yi Benylin ɗinka, ka yi sukudai ɗinka, ka yi tabarka, kuma ka zo ka ce kai masoyin annabi ne. Ƙarya kake yi. Kai ko a ɗariƙar Tijjaniya hana shan taba, amma kana shan ta. Kai ko a ɗariƙar Tijjaniya hana shan wiwi, amma kana sha. Kenan ya tabbata kai ɗan iska ne kawai.
Yawa, kai dan iska ne. Yawa, Annabi ya faɗa, wal khamru ma khamara al aqla. Yawa, duk abin da zai mene, zai kawar da hankali, to wannan menene? Kullu muskirun khamrun wa kullu muskirun haramun. Duk wani abu mai bugarwa haramun ne, duk wani abu mai bugarwa giya ne, duk wani abu mai bugarwa haramun ne, duk wani giya haramun ne. Saboda wiwi, taba, ayis, sukudai duk sun shiga ciki. Yawa, duk suna ciki, haramun ne. Wamtisali awamirihi wa tinabu nawahihi, da hannuwa kan abin da Allah ya hana. Ko baka hannu ba, kana shan wiwi, Annabi ya hana, amma ka ƙi jin umarninsa, ka ƙi ka bi umarninsa. Wa ta'addubu bi adabihi, da ladabtuwa da irin ladabin Annabi. Kai yanzu kai saka ce yadda mai bare wannan ya fito yana marisa, yana tangadi, yana haka, kai saka ce aka saban Annabi suke? Shi ya isa ya zauna a majalisin Annabi da wannan? To malaman ku sun cuce ku. A sun cuce ku wallahi tallahi, wallahi sun gama da ku. Yawa, fi usrihi wa yusrihi, a cikin kunci da kuma farin ciki, wa manshatihi wa makrahihi, kana cikin jin daɗi ko kyama, ka bi maganan Annabi. Annabi ne ya faɗa iyayensa suna wuta, shi yasa muke faɗa. Annabi ne ya faɗa iyayen Annabi Ibrahim suna wuta, shi yasa muke faɗa. Allah ne ya faɗa ɗan Annabi Nuhu na wuta, shi yasa muke faɗa. Ba muka faɗa ba. Kuma Shehu Inyas ma ya gaskata mu sosai. Shehu Inyas ya gaskata duk abin da muka faɗa, Allah ya gaskata su. Yawa, wa shahidu hadha qawluhu, abin da zai tabbatar maka shine faɗin Allah madaukakin sarki: qul in kuntum tuhibbuna Allah, lalle idan kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. An gane? Wa isaru ma shara'ahu wa hadda alaihi ala hawa nafsihi wa muwafaqati shahawatihi. Ka bi a shari'an Allah, ka kwadaitu, ka nisantu akan bin son zuciyarka idan ta saba wa mene? Wa maganan Annabi. In dai Annabi ya faɗi magana, to magana ya kare. An gane wannan? Wannan shine maganan da Qadi Iyad ya faɗa. Kun ji alaman son Annabi? Dan Allah, idan ka ɗauko mai barewa ka sa shi a nan, zai sha? Eh, to Qadi Iyad bai tsaya a nan ba, sai da ya sake yin wani babu, ya ce faslun wa amma wujubu ittiba'ihi wa imtisali sunnatihi. Amma magana akan wajibcin bin Annabi da bin sunnansa, wal iktida'i, da koyi da shi, bi haɗi, da shiriyarsa. Faqad qala Allah ta'ala, Allah ya ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, wallahu wa yaghfir lakum dhunubakum, fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Allah ya sake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har zuwa kan hatta shajara baina, hatta yuhakkimuka fi shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai ce sallimu taslima, ayyan qadu li hukmihi, sai sun mika wuya ga hukuncin Annabi, sai sun yadda da abin da Annabi ya faɗa a Muslim wanda aka rawaito, inna abi wa baka finnari, kafin tukunna. In ba haka ba, ka zamo dan iska zindiki in ka karyata Annabi. Qala ta'ala, Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka ana bin Annabi ne, ba ana bin wani ba ne. An gane wannan? Wannan kenan. Sai kawo a na gaba, sai ya ce: alhubbu min Allah ismatun wa tawfiqun. Soyayyan Allah da nuna soyayya ga manzon Allah wani abu ne wanda yake na datarwa. Wa min al-ibadi, a wajen bayi kuma ta'atun, biyayya ne. Saboda ka kai biyayya wa Annabi cikin abin da ya faɗa, ka daina sa laya, ka daina sa guru, kai mai barewa, ka daina shaye-shaye, to ya gwada kana son Annabi. Matakin farko kenan. Idan ba haka ba, ƙarya kake yi. Saboda ta'asil ilaha wa anta tazharu hubbahu, wa hadha la amrin fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya zaka zo kana saba wa Allah kuma ka ce kana son Allah? Ya zaka zo kana saba wa manzon Allah ka ce kana son manzon Allah? Ya hana shaye-shaye, kana yi. Ya hana shirka da sa laya, kana sawa. Ya hana zuwa wajen malaman tsubu, kana zuwa. A kuma sannan ka zo ka ce kai masoyin Annabi ne. Wallahi ƙarya kake.
Kai makiyin Annabi ne nan ba ɗaya da kai da shehunanka. Wa yuqalu, ana cewa mahabbatul abdi lillahi ta'zimuhu lahu wa haibatuhu minhu. Yace soyayyan bawa ga Allah yana nufin girmama Allah da sanin girman Allah. Soyayyan bawa ga manzon Allah yana nufin jin maganan Annabi da yi masa biyayya da umurninsa, idan yayi bayar ka bi, hani in yayi ka hannu. Amma mai barewa ba yin ko ɗaya, kuma da wannan yake so ya mene, ya yi 419 wa mutane, ya zalunci al'umma, ya ce shi masoyin Annabi ne. Ƙarya kake, kai makiyin Annabi ne mai barewa, dan ta'adda, dan ta'adda mai barewa. Bari ka ji, soyayyan Annabi a jininmu yake, biyayya wa maganarsa a jininmu yake. Abi Rafi ne ya rawaito hadisi daga Annabi, yace Annabi yana mana gargaɗi. Kaga ba za mu ki bin maganan Annabi ba. Mu ɗauki maganan ka mai barewa, ƙarya kake yi. Yace Annabi ya ce la ulfiyanna ahadakum. Annabi ya ce kada in samu, kada ku kuskura in samu ɗaya daga cikin ku, ku al'ummata da kuke bi na kuka yadda da ni Annabi ne. Yace kada in samu daga cikin ku muttaki an ala arikati, a samu wani mutum ya bayyana yazo akan karagansa, ya atihi al'amru min amri mimma amartu bihi, wani umarni cikin umarnin da na yi ko maganan da na faɗa, a gaya masa magana ne daga wajena, au na haitu anhu, ko na hana wannan abun. Fa yaqulu, sai mutum in ya bayyana ya ce la adri, ya ce ni ban san wannan ilimin ba. Ma wajadna fi kitabillahi, duk abin da muka samu a Alqur'ani ne ittaba'nahu, zamu bi, abin da bamu samu a Alqur'ani ba zamu watsar da shi. Annabi ya ce kada ku kuskura in samu a cikin ku ɗaya ya aikata irin wannan. To saboda haka sai ya sake cewa hadisin Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama tarakhasa fihi wa fatanazzaha anhu qaumun fa balaga dhalika Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sassauci akan wani abu, sai wasu mutane suka yi yunkurin tsarkake kansu. Yazo sai fa hamidallah summa qala, yace ma balu qaumin yatanazzahuna an shay'i asna'uhu. Yace me ya samu mutane za su zo suna ƙoƙarin tsarkake kansu akan abin da ni na aikata? Fa wallahi inni la a'lamuhum billahi. Annabi ya ce wallahi na fi su sanin wane ne Allah. Saboda haka da nace inna abi wa baka finnar, ku yadda. Wa ashadduhum lahu khashyatan, na fi su tsoron Allah. Wa ruya, an rawaito ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yace fa man istamsaka bi hadisi, Annabi ya ce duk wanda ya riko da magana na, wa fahimahu, kuma ya fahimci magana, wa hafizahu, ya haddace, ja'a ma alquran, to zai zo tare da Alqur'ani mai girma. Wa man tahawana bil qur'ani wa hadisi, duk wanda ya raina Alqur'ani, ya raina magana na, khasira dunya wal akhirah, to yayi asaran duniya da lahira. Ina ba ta an gane. Umirtu, Annabi malam yace umirat ummati an ya'khudha bi qawli. Annabi yace an yi umarni wa al'umma ta su yi riko da magana na, wa yuti'u amri, su yi bi umarni na, wa yattabi'u sunnati, su bi sunnata. Faman radiya bi qawlihi, duk wanda ya yarda maganan Annabi, faqar radiya bil qur'ani, wallahi ya yadda da Alqur'ani. Kuma Annabin ne ya faɗa a Muslim, gashi nan. Bari mu sake karanta maka, bari mu sake karanta maka. Annabin ne ya faɗa a cikin Sahihu Muslim. Yawa, gashi nan. Ka ji maganan da mai Ashifayi? Duk wanda ya yadda da maganan Annabi, ya fahimta, ya haddace, Annabi ya ce Allah zai tashe shi tare da Alqur'ani. Sai kawo ayan wa ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. To ga hadisin da baba Malam Musa Luko ya karanta, Malam Murtala Asada Bardan Sunna ya gaskata, kuke halatta jininsa. Ba shi ya faɗa ba, Annabi ne ya faɗa. Ga hadisin nan, babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari, babi da yazo ne a Muslim. Gashi nan, yace zai yi bayani akan wane? Akan wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa fin nari, na wuta. Wala tanaluhu shafatun, ba zai samu ceto ba. Wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusantin makusanta ba zai bene ba, ba zai kusanta shi da Allah ba. Sai shi haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad bin Salamata, an Sabit, an Anas, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah, aina abi, ina babana? Kale yace finnari, babanka na wuta.
Falamma qaffa, lokacin da ya juya, da ahu, sai annabi ya kira shi. Faqala, sai ya ce masa, inna abi wa abaka fin nari, da babana da babanka suna wuta. Kun ji wannan? Za mu ƙaryata annabi saboda kai bai barewa? Eh, ga alƙawarin da annabi ya mana. Wani alƙawari annabi ya mana? Wani alƙawarin annabi ya mana? Annabi ya mana alƙawari, ya ce famar radiya bi qawlihi, duk wanda ya yadda da magana ta, faqar radiya bil qur'ani, ya yadda da alqur'ani. Eh, annabi ya sake cewa man iqtada bi, duk wanda ya koyi da ni, ya zama baya yawo da laya, baya daga wuka. Annabi ya faɗa ma. Eh, annabi ya faɗa, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya daga makami akan mu bai tare da mu, baka tare da annabi kai bai barewa kwata kwata. Yace duk annabi ya faɗa, ya ce duk wanda ya cire wa ɗan uwansa musulmi wuka ya wasa ta, ya ce fala tazalul mala'ikatu tal'anuhu, mala'iku ba za su gushe suna tsine masa ba hatta ya shi man wasa ya mai da wuka. Saboda yanzu haka mai barewa kana ƙarƙashin la'anan mala'iku da tsinewarsu, mala'iku suna ta tsine maka. In ka mutu kuma da ka je ka tare da Allah. Annabi ya ce man iktada bi, duk wanda ya koyi da ni, ya karanta hadisi na, fa huwa minni, na tare da ni. Wa man ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, ya kyamaci magana na, fa laysa minni, bai tare da ni. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, ya ce manzo sallallahu ya ce inna ahsanal hadith, mafi kyawun magana, kitabullahi, shine littafin Allah. Wa khairul hadi, mafi kyawun shari'a, hadiyu Muhammadin, shine shari'an Annabi Muhammad. Sai ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne kirkire kirkire, bid'o'i, irin bid'an maulidi, bid'an yawon zagagari, bid'an takutaha, bid'an mene, bid'an tattaki yan shi'a suke. Malam, wallahi wallahi mutane ba za su rabota ba sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan laksha mai sunan Malam Murtala Asada Bardan Sunna, Baba Malam Musa Lukuwa, Allah ya ƙara ma istiqama, Allah ya ƙara musu albarka gaba ɗaya a rayuwarsu. Lakca ce da take yin bayani akan matsayarmu da mahanganmu da kuma yanda waɗannan malaman suke kan gaskiya a bisa abin da suke kai. Mai barewa ke tare da barna kuma yake ya hannu riga da annabi. Saboda haka ƙalubale ne ga malaman da suka turo mai barewa, malaman da suka turo mai barewa, duk waɗannan abubuwan da muka karanta, ka fito ka zo kai naƙadin su ilmiya in ka isa. Yawa, ka yi naƙadin su ilmiya. Mai barewa, kira biyu zan maka. Kira na farko, tuba zuwa ga Allah. Mai barewa Sakkwato, da kai da yan jagaliyanka, muna kiranka da ka tuba zuwa ga Allah, saboda Allah ya faɗa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Zai fatan mu ahlus sunna, ba ma fatan ka mutu akan wannan shaye-shayen, ba ma fatan ka mutu kana tsubbu, ba ma fatan ka mutu kayi imani da abin da mushrikai suka yi imani da shi, ba ma fatan ka mutu kana daura laya, ba ma fatan ka mutu kana daura guru, ba ma fatan ka mutu kana shaye-shaye. Mai barewa, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Mai barewa, fa firru ila Allah. Mai barewa, ka koma zuwa ga Allah. Mai barewa, ka bar dariƙa ka dawo sunna. Mai barewa, ka zamo ahlus sunna, ka tuba. Mai barewa, za mu yi murna da tubanka, mu ganka da riyadu salihinanka, ka ajiye laya, ka ajiye guru, ka ajiye adda, ka ajiye badandami, ka ajiye mene, ka ajiye wiwi, ka ajiye ayis, ka ajiye taba. Mu ga mai barewa ya rungumi riyadu salihinansa haka sai gaban Malam Murtala Asada. Mu ga mai barewa ya rungumi fiqihunsa sai gaban Malam Musa Lukuwa. Wannan shine fatan mu. Mai barewa, kira na farko gare ka kenan, ka tuba zuwa ga Allah. Akwai 'yan daba a zamanin annabi iri-iri waɗanda suka tuba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mene, ya karɓi tubansu. Khalid bin Walid ɗan daba ne, tuba yayi. Hamza maharbi ne, ɗan farauta ne, tuba yayi. Umar tuba yayi. Ina fata an gane. Yawa, sannan kuma suka zamo ginshiki wa addinin musulunci. Saboda haka mai barewa, ka ajiye makabinka, ka tuba. Wayannan malaman yaudaran ka suke, Kira na gare ka shine tuba matakin farko. Ka tuba, Allah zai yafe maka. Ka tuba, jinin jama'an da ka kashe ka nemi yafiyarsu. Ka tuba, ta'annuti, ka fito ka janye magananka akan halatta jinin Malam Murtala Asada. Ka fito ka janye maganarka akan halatta dukkanin wanda ya da hadisin Annabi da maganganun da hatta malaman ɗariƙa sun amince da shi. Hakan shine matakin farko na kira zuwa gare ka. Idan ka amsa kira, za mu yi murna, za a amshe ka. In ka amsa wannan kiran, wallahi za mu yi murna da ita. Kuma sunna ba a mata wanka irin na me, irin na ɗariƙa, mu ce mun baka sunna, to yanzu mun baka sunnan kaza. A'a, tuba kawai za ka yi daga inda kake, duk inda kake mai, to ina mai tabbatar maka za ka yi nadaman da baka taɓa yin ta ba a rayuwarka. Wannan shine nasiha ta farko gare ka, kiranka zuwa ga tuba, kiranka zuwa ga komawa cikin sunna, da barin tsafi, da barin ɗariƙar Tijjaniya da ƙarya da sandakanci yayi yawa a cikinta. Wannan sako na farko kenan. Sako na biyu, mai barewa, idan ka ƙi ka yadda da wannan magana, to ina mai isar maka da cewa lallai yadda kake ganin waɗannan malaman ka halatta jininsu, to lallai ka sani kwanakin mutuwarka kai ma sun fara ƙididdigawa. Sannan awoyin rayuwarka ka san sun fara bugawa daga yanzu. Tun daga randa ka halatta jininsu, ka sani awoyin rayuwanka su ma bugawa suke yi. Dan ina mai tabbatar maka, Ahlus Sunna Sakkwatawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna Zamfarawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna jihar Kebbi ba za su barka ba. Ke gadara da shi, wallahi za ka samu. Ahlus Sunna Kanawa, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna na Maiduguri, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna da suke Abuja, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Niger, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Lagos, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Kebbi, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, ba kuma ya iya budewa ya karanta. Kazalika fundamental rights tsakanin constitution ɗin ƙasar nan was amended in 1999 ko 1998, ta ba da dama right to religion, kowa ya faɗi abin da ya sani a cikin addininsa ba tare da ka sami ne rayuwarsa cikin hatsari ba, ba tare da ka sa rayuwarsa cikin hatsari ba. To shi yanzu ya ebo rayuwarsu ya saka a cikin hatsari. Hakki ne na ƙasa ta tsare musu lafiyarsu. To ko ba za ta tsare ba, dama za su iya tsare lafiyarsu, amma hakki ne na ƙasan ta ɗauki mataki. Ba yadda za a yi ɗan iska da yake da 'yan iska a bayansa baya amfanar da ƙasa da komi banda sabbaba wa ƙasan fitina. An ce ko wata 2 bai kai ba ya yi gama da sojoji suka harbe shi a hannu. A abin da ake faɗa, mutumin da ta'addancinsa saboda yaron 'yan siyasa ne ta kai ma zai ce zai tunkari wai sojoji sun fito patrol ko 'yan sanda, har ta kai ma sun harbe shi ya rasa yatsunsa. To me amfaninsa? Me yake amfana wa ƙasa? Ba abin da yake amfana wa ƙasa, ba shi da amfani. Hasali ma a dokar ƙasan ya kamata ce na prison ne an ɓoye shi. To shine zai tunkari malamai masu aiki wa addinin Allah, malamai masu budewa su karanta, ya tunkare su ya sa rayuwarsu cikin hatsari, kuma a bashi yana yawo. Wace irin hukuma muke da ita? To ba cewa ba gwada muku aikin ku za mu yi ba, amma dai fundamental right na ƙasan nan ta ba da daman a tsare shi, ta ba da daman a tuhume shi, saboda ya fito karan tsaye a fili ya saka rayuwar mutane, ya saka rayuwar mutum biyu, malamai masu magoya baya, yawa masu ɗumbin magoya baya a kowane jiha a cikin ƙasar nan, ya sa rayuwar cikin hatsari. To ya kamata a bincike shi. Wa ya sa shi? Wasu malamai ne suka sa shi? Ai an ga ɗan mai shiya, an kama waɗanda suka sa shi. Aiki ya zo yi wa 'yan Shi'a. Yanzu shi kuma mai barewa ya zo ne ya aiki wa malamansu na mene? Na ɗariƙa kenan. Ya zo ya aiki wa malamansu na ɗariƙa ne, wanda su suke inkari akan cewa iyayen Annabi ba sa mene? Ba sa wuta. Ya zo ya musu aiki ne.
To yadda aka yi an kashe ɗan mai shi'a, 'yan Shi'a suka kashe shi. To yanzu shi da suke so su 'yan ɗariƙa su makale da mai barewa kenan, su kuma su kashe suwa? Su Malam Murtala Asada, su Malam Musa Lukuwa da wasu rubabbun 'yan siyasa wanda suke ga wayannan malaman biyu sun zame musu fitina a rayuwarsu. To sai su san yadda za su yi da su. Allah ya sawake. To kira zuwa ga hukuma shine ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki kafin a kai ma matasa ahlus sunna su fara ɗaukan mataki domin kare mene? Malamansu da masu karantar da su.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Mun ji bayani na ilimi, kuma daga nan mun fahimci cewa maganar ilimi ta masu ilimi ce, ba maganar 'yan wuka-wuka, 'yan sara suka da 'yan ashariya ba ce. Shi yasa tun lokacin da ake tattauna wannan masala da ta shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu ana yi ne tsakanin malamai, misali masu fahimtar haka da masu fahimtar wancan, hatta tsakanin ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, da ma tsakanin ahlus sunna ɗin, mas'ala ce ta saɓanin fahimta. Menene hakikanin ma'anar wa'annan hadisan? Shin suna nuni da waccan ma'anar ko suna nuni da wannan? To abin kunya ne kuma abin takaici ne a ce wani jahili kuma ya soko kai ya ce zai amfani da ƙarfin jahilcinsa wajen hukunta wani wanda ya saba fahimtar da shi wannan jahilin ya fahimta, kuma malaman da ke barin su kasa dakatar da shi, su nuna masa cewa wannan mas'ala ce ta ilimi. Shi yasa muka yi ta bada misali da wanda ya shafi Kiristanci don mutane su gane cewa ita fahimta da saɓanin aƙida, idan aka ce a kansu za a gina wato hukunci ga duk wanda ya saba maka, to kowa zai kashe kowa ne, kowa zai tashi hankalin kowa ne. Wannan fagen na ilimi shine kawai zai warware matsala tsakanin musulmi da duk wanda ba musulmi ba. Babu abin da yake warware matsala sama da me? Wato koma ga teburin ilimi, a zauna a tattauna, kowa ya kawo hujja, a karɓi dalili ingantacce, a watsi da dalilin da yake ba ingantacce ba. Annabi da haka yayi kira zuwa ga addini. Makami ba annabi ne fara ɗaukan makami ba. Kafirai mushrikan Makka su suka fara ɗaukar makami suka ba annabi. Duk da haka annabi baya yaƙa su, yana kama su ne da hujja da dalili, yana kawo musu hujjoji ne ingantattu, kuma da wannan suka riƙa musulunta. Inda kaga an gwabza wannan a inda su mushrikai da kafirai suka yi taurin kai ne, suka ce da ƙarfi za a bi. Amma addinin Musulunci magana ce ta hujja, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka in an yi saɓani akan wata fahimta, bai kamata ko ba a riƙa shigo da jahilci da nuna ƙarfi ba. Da haka wannan sako na Dr. Jamil yayi kyau. Allah Ubangiji ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.